Ɗan gyara ta nan, kaga ɗan gyara ta. Yawwa. To nan ɗin dai ko? To. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. خطبتنا اليوم في حفظ الصيام من المؤثرات، فإن الصيام يعود المسلم على الأخلاق الطيبة، ويسهل عليه فعل الطاعات وتجنب المكروهات والمحرومات، ويعوده الإحسان إلى المحتاجين، ويلين قلبه لذكر الله. ففوائد الصيام عظيمة وكثيرة، وهي فوائد ظاهرة يعرفها الناس، فيظهر على الصائم من الخوف والخشية والانكسار والقرب من الخير ما لا يظهر على غيره من المفطرين. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, salati da sallama ya tabbata ga annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan jama'a, huɗubar mu yau akan kiyaye azumi daga abin da yake lalata shi, daga abubuwan da suke tasiri a kansa na lalata shi ne. Hakika azumi yana saba wa musulmi ya saba akan halaye kyawawa. Hakika azumi yana sauƙaƙe wa musulmi aikata ayyuka kyawawa da nisantar munana da nisantar haramun. Hakika azumi yana saba wa musulmi, yana saba masa alheri da kyautatawa mabukata, sannan yana lausasa zuciyarsa da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka fa'idar azumi tana da yawa jama'a, tana da girma, tana da yawa. Fa'idodin azumi a zahiri jama'a ma suna ganin su, inda za ka ga mai azumi alamar tsoron Allah, alamar shayin Allah, alamar komawa ga Allah, alamar kusantuwa zuwa ayyukan alkhairi yana bayyana a gare shi, yadda ba ma ganin su suna bayyana ga wanda baya azumi. Wanda baya azumi ba a ganin irin wannan ɗabi'o'i. Walakin yambagi an yi ulama anna siyama la yati bi hadhihi al-fawaidi wa hadhihi as-sifat al-hamida illa idha sanahu sahibuhu amma yakhillu bihi, fa innahu bi manzilati al-libasi idha sanahu sahibuhu wa hafaza alayhi wa satarahu wa waqahu min al-harri wal bardi wa asbaha libasan ضافيا على جسمه وجمل صورته وهيئته. وإذا لم يحافظ عليه تعرض للخروق والشقوق وتعرض للأوساخ، فأصبح لباسا غير مفيد، وأصبح لباسا مخرقا ومشققا ومتوسخا، لا يجمل صاحبه ولا يقيه من هر ولا برد ولا يستر عورته. كذلك الصيام إذا لم يصنه صاحبه عما يخرقه ويدنسه فإنه لا يفيد صاحبه إلا التعب والجوع والعطش. ولهذا يقول صلى الله عليه وآله وسلم: رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش، ورب قائم Hazzuhu min qiyamihi as-sahru. Limadha? Li'annahu lam yasun siyamahu amma yajibu sawnahu anhu wal hifdhu alayhi. Dan haka jama'a, wajibi ne ga musulmi ya san cewa azumi ba zai zo da fa'idodin can da muka faɗa ba na kyawawan halaye, na zuciya ta yi laushi da ambatan Allah, sai idan mai azumin ya kiyaye abin da yake lalata azumi. Amma in bai kiyaye ba, ba zai samu waɗancan ɗabi'o'i ba, ba za su yi mara amfani ba, ba ma zai same su ba. Domin shi azumi kamar tufafi ne. Yayin da mai sa tufafi ya kula da tufafi mai kyau, ya kiyaye tufafinsa daga tsatsagewa da yayyagewa, ya kula da shi, zai rufe masa sutura ko zai rufe ma al'aura, zai kuma ƙawata shi a gan shi ya zama kyakkyawa. Sai tufafi ya zama mai kyau. Amma idan ya bar shi ya lalace, ya yi dauɗa, ya fatattake, ya tsatsage, to tufafin nan in ya sa ma ba zai ma amfani ba, domin ba zai suturce ma al'aura ba, ba zai suturce mar ainihin, ba zai kare shi daga zafin rana ko zafin sanyi ba, saboda ya yayyage, ya fatattake. To haka azumi yake jama'a. Duk mai azumi idan bai kiyaye azuminsa ba daga abin da zai fatattaka shi, daga abin da zai sa mar daura, to fa innahu la yufidu sahibahu, to azumin nan ba zai fa'idantar da shi da komai ba, illa al-ju'a wal adasha wat ta'aba. Haka annabi ya ce. Annabi ya ce sai wahala, sai yunwa, sai kishirwa, amma babu lada. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa da yawa mai azumi ba shi da wani abu na lada, ba shi da wani abu na rabo a azumin nasa, sai wahala, sai yunwa, sai kishirwa. Da yawa mai tsayuwar dare ba shi da ladan tsayuwar daren nan illa hore daren, sai rashin bacci kawai. Saboda me? Saboda mai azumin nan bai kiyaye azuminsa ba, bai kiyaye azuminsa ba. Domin fasa'imul ladhi yatluqu lisanahu fil kalami al kalam al Muharram min ghibatin wa namimatin wa shata'ima wa sibabin wa kulli kalamin qabihin, hadha qad kharaqa siyamahu wa mazzaqahu bi lisanihi, fala yakunu al-lisanu sa'iman illa idha hubisa an kulli kalamin muharramin واستعمله صاحبه بذكر الله وتلاوة القرآن والتسبيح والتهليل والعمل الصالح. هذا الذي يتناسب مع الصائم ومع غير الصائم، ولكن الصائم آكد. Mai azumi idan ya saki harshensa, ya bayin Allah, da maganganu na haramun, irin su yi da mutane, irin su annamimanci, haɗa faɗa kenan, irin su zage-zage da cin mutuncin bayin Allah da munanan maganganu, to wannan haƙiƙa ya fatattaka azuminsa, haƙiƙa ya yayyaga azuminsa da harshensa. Harshensa bai yi azumi ba, cikinsa ne kada yake azumi. Don haka wajibi ne mutum ya tsare ainihin bakinsa daga maganganu na haramun. Mai azumi ana son ya amfani da me? Ya amfani da harshensa wajen ambatan Allah, karatun Alƙur'ani, tasbihi, tahlili, aiki na gari. Wannan shine ya dace da mai azumi da wanda ma baya azumi. Sai dai idan yana azumi ya fi tsanani ne, ya fi ƙarfi ne. Duk waɗannan zunubai haramun ne aikata su yayin da mutum baya azumi, amma yayin da yake azumi sun fi haramci. Saboda me? Suna lalata man ladan azumi ne. Zai wayi gari ba shi da ladan azumi, sai kishirwa, sai yunwa, sai wahala. Haka na mai azumi idan ya saki idansa wajen kallon abin da yake haramun, na kallon mata, ko kuma ya je ya zauna kallon TV ko bidiyo, filafilai na batsa, filafilai ga sunan a nuna ko a waya, ya tsaya yana ta kalle-kalle na batsa, to a nan wajen bai tsare idansa gabarin aikata haramun ba. Shi ma a nan la ya baqa lahu siyamun, ba shi da wani azumi wa illa me? Sai yunwa, sai kishirwa. Azumin sa ba zai amfani shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka na mai azumi ana buƙatar ya kiyaye jinsa ga barin dukkan abin da yake haramun ne, na jin kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙoƙi na haramun da maganganu na banza Da zage-zage, ma'ana jin zage-zage da yi da mutane da annamimanci, wannan ma idan mai azumi bai kiyaye jinsa daga waɗannan ba, to shi ma azumi ba zai amfanar da shi ba. Wa innama sama, yayi azumi ne azumin da la fa'ida lahu, ba shi da fa'ida. Duk da cewa ba za a ce ya rama azumi ba, a shar'ance ba a ce ya sake azumi ba, amma azuminsa ba shi da wani lada inda Allah, a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Domin me? Domin azuminsa ya gagge ne, azuminsa fatattakakke ne, kamar tufafin can ne da bai suturce al'aura ba, bai kuma sanya wa mai shi ado ba, ba za a ce ya yi ado ba. To haka wannan azumin nasa zai zamanto ba zai tsare shi daga ainihin wato tsananin zafi ba, ba zai tsare shi daga tsananin sanyi ba. To azumin nan nasa ya zama fankan fayo ake cewa, ko fankan fiyo, ko fankan fayo, ya zama babu lada, babu komai. Amma a shar'ance ba zai sake wannan azumin ba a shari'a da ta ce, amma a kiyaye yaban Allah babu lada. Allah ka tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Dan haka fal wajibu ala as-sa'imi an yatazakkara hadhihi al-umura wa an yuhafaza ala siyamihi, fa in sama batnuhu an at-ta'ami wash-sharabi wa farjuhu an al-jima'i, falyasum lisanuhu aidan an al-kalam al-muharrami, وليصم نظره عن النظر المحرم، وليصم سمعه عن سماع المحرم، فيصوم بكل جوارحه وأعضائه عن كل ما حرم الله سبحانه وتعالى. Wajibi ne ga mai azumi ya rinka tuna waɗannan al'amura da muka ambata. Wajibi ne mai azumi idan cikinsa ya yi azumi, shine gabarin ci da sha, farjinsa idan ya kame shi gabarin jima'i, to ya kame harshensa gabarin dukkan zance na haramun, ya azumce idansa gabarin kallon haramun, ya azumce bakinsa daga maganganu na haramun, ya zamo dukkan gabansa suna yin azumi. Shine ka'ida. Kowace gaba ta sa ta kame, ita ma ta yi azumi, ta kame daga dukkan abin da Allah ya haramta mata subhanahu wa ta'ala. Wasa'imu, mai azumi an haramta ma abubuwa guda biyu ne. Na farko, azumi yana haramta mar wani abu, yana kuma halatta mar yayin da baya azumi. Yayin da yake azumi an haramta mar wannan abun, amma yayin da baya azumi an halatta mar. Shine kamar cin abinci, shan ruwa, a'a, amfani da duk abin da Allah ya halatta mar. Wannan an haramta mai yayin da yake azumi. Shine za ga duk an kulle baki yanzu, duk mun kulle bakin mu gabarin dukkan abin da Allah ya haramta mana na zahiri, ci da sha da duk abin da Allah ya halatta mana mai amfani da shi da baki ko da jima'i. Yanzu mun kame bakin mu. To akwai abubuwa da aka haramta wa mai azumi wanda kuma waɗannan tun kafin ma azumin haramun ne a gare mu, haramun ne a kawo kanmu, amma idan lokacin azumi ya zo an ƙara haramta mana ne fiye da baya. Shine me? Shine dukkan abubuwan da Allah ya haramta mana. Shine dukkan abubuwan da Allah ya haramta mana. Abubuwan nan da duk Allah ya haramta mana haramun ne ga wanda baya azumi, kuma haramun ne ga wanda yake azumi, sai dai haramcin ya fi linkin balinki, an gane, a lokacin da mutum yake azumi. Domin me? Walakin na fi haƙƙin sa'imi, sai dai a haƙƙin mai azumi ya fi tsanani, haramcin ya fi tsanani. Domin me? Domin wannan haramun ɗin yana tasiri ga azuminsa, yana lalata man ladan azumi, yana ainihin rugurguza mar ladan azumi, tare da cewa haramcin nan sa yana nan a kowane lokaci. Sai dai idan yana azumi a kula ya bayan Allah, waɗannan ayyuka suna rugurguza me? Suna rugurguza ladan azumi. Shine yi da mutane, shine rashin kare harshe. Wajibi ne ga mai azumi ya ringa tuna waɗannan al'amuran, domin wa qad arshada an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ila kaffi lisanihi anil harami, hatta walau anna ahadan takallama alaihi wa sabba Wa shatamahu fa innahu la yuruddu alayhi. Qala sallallahu alaihi wa sallam: fa in sabbahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni sa'imun, inni sa'imun. Qila ma'ana hadha annahu yantiqu wa yaqulu inni sa'imun liyusmi'a al-khasma annahu sa'imun. Wajibi ne ga mai azumi ya rinka tunawa annabinmu sallallahu alaihi wa sallam ya nusatar da mu da mu rinka kame harshe. Mai azumi ya rinka kame harshensa har idan da wani zai zagar ko ya gaya mar bakar magana, annabi ya ce kada ya mar raddi. To ya kuma shi zai rinka zagi idan wani ya zagar? Duk da ya halatta a kisasi karama, annabi ya ce kada karama. Idan ɗayanku ya zage ka ko ya ci mutuncin kan ji annabi, annabi ya ce ya ce inni sa'imun, inni sa'imun. Malamai suka ce ma'anarsa ya faɗa ƙuru-ƙuru har abokin rigimarsa ya ji, ya ce kai inni sa'imun, ai ma'ana ba dan ni mai azumi ba ne da na mayan ma da raddi, tunda mayan ma da raddi ya halatta, amma in kame shi ya bi, amma ka sani fa azumi nake. Ko kuma wasu ka ce a'a, ya ainihin wato tuna a zuciyarsa, ya gaya wa zuciyarsa dan ya tsare ta, ya ce ke ni fa azumi nake yanzu fa ba zan rama ba. Duk malamai sun faɗi wannan ma'anar, ni fa ba zan rama ba. To malamai suka ce fa kaifal billazi yabda'u nasa, yayin da aka ce idan wani ya zage ka ya ci mutuncinka kakkarama, to yaya kai a karan kanka zaka zo ka ringa zagin mutane, ka zo ka ringa aibata mutane, ka ringa cin mutuncin mutane, ka ringa yi da mutane, ka ringa annamimancin mutane? Wannan yana nuna kiyaye harshe jama'a wajibi ne, ko ana azumi ko ba a azumi, ballantana yayin da ake azumi, domin za mu ruguruguza ladan azumin mu ne. Jama'a, a hakika harshe yana da haɗarurruka masu yawa, yana da cututtuka masu yawa wanda sun kai 40. Akwai malamin da ya kawo sama da 40. Daga ciki annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce mana harshe yana da illa a yayin da mutum yake azumi ko baya azumi, domin yana cewa wa hal yakubbu nasa fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Annabi ya ce babu wani abu da yake sabbaba kifar da mutane cikin wuta ta fuskar su, a ɗaga mutum a buga fuskarsa cikin wutar jahannama ko a turmuza hancinsa a cikin wutar jahannama. Annabi ya ce illa girbace girbacen harshen su, ai sai abin da harshen su ya ja musu. Ai abin da yake shigar da mutane wuta mafi yawa harshen su ne, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai isa zance yana da sauƙi jama'a. Ɗan adam yana magana yana jin garɗinta, yana jin daɗinta, amma ƙarshen ta masifa ne, ƙarshen ta bala'i ne. Allah ya tsare mu. Sai yasa shedan yake ƙawata wa mutum zance ga mutane. Zaka ga harshen nan malam, zance yana da sauƙi, babu wani abu da yafi sauƙi irin surutu. Amma me yanzu yanzu nan shedan zai yanka ma makogwaro, zai hallaka ka, zai ja ka zuwa hanyoyin hallaka dan a kifar da kai zuwa wutar jahannama. Kamar yadda annabi ya ce mafi yawan abin da yake shigar da mutane wutar jahannama harshe. Ya ku bayan Allah, mu tsare harshenan mu a yayin da muke azumi da yayin da ba mu azumi. Kai ballantana yanzu da muke azumi, idan muna son mu ribaci ladan nan na azumi, domin kun ga yadda ake tsananin rana, kun ga yadda ake shan wahala, to mutum zai sha wahala ya wayi gari ba shi da lada. Saboda me? Da inda ya zauna yana yi da mutane, da inda ya zauna yana faɗar batsa, yana zage-zage, yana cin mutunci, yana faɗar aibin mutane, wannan yana rugurguzo na zunubi. Annabi yana cewa wani hadisi, Allah madaukakin sarki ya ce ba na buƙatar mutumin da yake mai faɗin zur, yake faɗin sharri a bakinsa, yake yi da mutane. Malam, bana buƙatar barin cin abincinsa ko barin shan ruwansa. Me dalili da ka bari? Ga abin da ya fi muhimmanci ka bari. An gane? Dan ka bar cin abinci, ka bar sha, ka bar duk wani abu da aka ce mu bari, amma baka kame harshen ka ga barin abubuwan da zai lalata ma azumi ba, Allah ya ce bana buƙatar azumin ka, ai ma'ana baka da lada. Sai yasa wani mawaƙi yana cewa ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldagannaka innahu thubanu kam fil maqabir min qatil lisanihi kanat tahabu liqa'ahu shuju'anu. Malamin ya ce ka kiyaye harshenka ya kai wannan bawan Allah, kada ka yadda ya rinka saranka, dan harshen nan ya fi maciji sara, ko kamar maciji ne wanda in ya sare ka yanzu yanzu nan zaka mutu. Da yawa harshe ya karsara mutane, Ya kashe mutane, me ya sababin mutuwarsu? Harshen su. Sun faɗi maganganun da zai jaza wasu a ɗaure su. Yanzu hukuncin kisa aka yi wa Jabberi, amma har yanzu yana kurkuku, da tana an kashe shi, harshensa ne ya ja masa. Allah ya tsare mu. Da dama suna nan duk sun mutu, me ya sababin mutuwarsa? Harshensu ne ya ja musu. Ko a rayuwance suka faɗi maganganun da ya cancanta a yanka su, ya cancanta a ainihin kashe su, ko kuma suka jawo addinin su halakar da wani har abada shi da ya shiga aljanna har abada, harshensa ne ya ja masa. Da yawa sadaukai ya ce duk sun mutu, wanda idan ka gansa sai ka yi shayinsu, amma harshensa ne ya ja musu aka kashe su. Nas'alullah an yuwaffiqa al-jami'a li salihil qawli wal amal. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya datar da mu da ayyuka kyawawa, ya datar da mu da maganganu kyawawa, ya datar da mu da ayyuka kyawawa. Ya Allah, muna roƙonka dan azumin da yake bakin mu, dan imanin da muka yi da kai, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu, Allah ka gafarta wa matayenmu da yayayenmu, Allah ka kwarara albarka a rayuwarmu, Allah ka kwarara albarka a rayuwarmu, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Ubangiji, muna roƙonka tsanani da kuncin nan na rayuwar nan ka ije mana shi, tsanani da kuncin nan na tsadar rayuwar nan ka ije mana shi. Allah, dan alfarmar azumin da yake bakin mu, Allah muna tawassali da shi, ka yaye mana dukkan damuwarmu. Allah ka yaye mana dukkan damuwarmu. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka jibinci lamarinmu. Allah ka yafe mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma ghfir lana jami'a ma salafa min dhunubina. Allahumma ghfir lana jami'a ma salafa min dhunubina. Allahumma ghfir lana jami'a ma salafa min dhunubina wa asimna fima baqiya min a'marina, wa asimna fima baqiya min a'marina, warzuqna a'malan zakiyatan tarda biha anna, warzuqna a'malan zakiyatan tarda biha anna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Qumu ila salati yarhamukumullah.